Shirin bincike, shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Goza TV da ke kan YouTube. Kuma suna na Khadija Sa'ad da zan gabatar da shirin. To, a wannan rana za mu tattauna ne wani batu mai mahimmanci wanda iyaye da dama suke samun wato rashin fahimta dangane da shi. Wannan batun shine kuwa abin da ya shafi bambanci tsakanin makarantar da ke gaba da secondary, wato polytechnic ko university. Wasu irin karatuttuka ake yi a waɗannan makarantu da ya bambanta su, kuma wane makaranta ne ya kamata a ce ɗanka ya je idan yana so ya zama wani abu a rayuwarsa? Wanda kuma za mu tattauna da shi a wannan rana shine Dr. Maikudi Abdullahi, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha da ke jihar Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, wanda a yanzu yake jami'ar jihar Kaduna, wato Kaduna State University kenan, wato a matsayin wanda zai kasance tare da muna iya cewa sashen koyar da ilimin kimiyya, wato chemistry, na tsawon shekara ɗaya. To, Dr. Maikudi, barka da warhaka. Ka ji na gabatar ma da masu kallon mu batun da za mu tattauna a kai. Da farko, idan aka ce yaro yana aji na ƙarshe na sakandare, zai ya wato yana ana shirin yaye shi domin ya je a makarantar gaba da sakandare. Shin wani tanaji ya kamata a ce iyaye sun yi ta ɓangaren za su kyautata rayuwar yaron, sannan ta ɓangaren kuma shi yaron me ake buƙata ya yi wanda ba sai lokaci ya ƙure ba? Za ka ga wani an ce ya yi jarabawan JAMB ya faɗi, wani ya yi sau biyar, wani ya yi sau bakwai, wani kuma bai ma san wani makaranta ya kamata ya je ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Tun da magana sakandare, wani mutum dawo baya kaɗan. Abin da ke faruwa, mukan ba iyaye shawara, idan 'ya'yanka suna ajin ƙarshe da suka ji wata abin da kira SS3, mukan ba su shawara cewa a wannan lokacin ya kamata ɗanka ya gwada rubuta ita wannan jaraba ta shiga manyan makarantu a ƙasar nan. Dalili shine Allah na iya taimakon shi ya zo ya ci jaraba fita, wato sun NECO ko WAEC. To, mukan samu wurare yaro ya ci NECO, ya ci WAEC, amma ba zai iya babban makaranta saboda bai rubuta jarabawan shiga manyan makarantu ba, wato JAMB. To, mukan ba da shawara, idan ɗanka ya shiga ajin ƙarshe, wato SS3, ya gwada daga wannan lokacin ya je ya rubuta JAMB ɗin. Idan Allah ya sa aka dace, sai ya ci JAMB kuma ya ci NECO, ba a ɓata lokaci ba, sai ya wuce.
Wato maimakon ya jira sai ya gama WAEC sannan shekara mai zuwa ya yi JAMB.
Ɓata lokaci, ɓata lokaci. A wannan lokacin, tunda yaro kwakwalwar yaro ta nuna sosai, saboda ya san zai rubuta WAEC. Ya san zai rubuta.
Wato karatun yana tare da shi.
To, in ya gwada wannan, in sha Allah za ka ba su matsala. Abin sa na kawo wannan kuma na gwada shi akan yayan da haka. Ya kai ma yanzu lokaci yaran mu ce sai SS2 su gwada. Dan su san meye jaraba, kada dan kan kwamfuta ce. Kada mutum sai ya je yana ganin kwamfuta ga wani rikici. Ya kasa ma ba da kasu, mukan ɗan gwada su ba dan su gani. Dan su kawai ku je ku ja ku zauna. Da muka samu koke-koke idan mutum yana da sakamako na fita daga jarabawa mai kyau, mai sakamako mai kyau, amma ba zai iya zama. To, sakamako mai kyau sai ya sa yaro ya ɗan sako-sako, saboda ne ai na ci WAEC. Now ga JAMB.
Shi kuma lokacin shi
To, lokacin da ce rubuta JAMB, wannan jin shi ne da na yi abin nan.
Tunda na riga na haye wancan na bakin nasu.
To, sai ya je kuma faɗi wancan.
Na'am.
Za ki ga mutum ya rubuta sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Amma kin san ni abin ke ce mutane, yau dan yaro ya cire uniform a cikin shi, zai sa uniform. Shi ba gani ke ya zai iya kwaikwaya da kowa, saboda ne ba za a ce da kai nan da ba za ka wanke uniform ba. A'a, duk wanda wato Na fahimci wanda daga yadda ɗalibai da muke su.
ya kai wani mataki da shi ma.
Za ki ga mutum ya zo babban makaranta, a sa jambaki, a sa kaya anyhow, saboda ba mu ce ka sa uniform da uniform. To, akwai wannan tsarin. So abu na gaba shine cewa a lokacin makarantu suka ƙoƙari su nuna ma yara, a tun daga SS1 ake zaɓen mace a ce ko ya kimiyya, ilimin kimiyya, ko na fasaha, na kimiyya da fasaha, ko kuma ilimin art and ko maths, ko ake sha arts ko kuma shi da sauransu, ake faɗa na kasuwanci da sauransu. To, duk wanda yake ɗaukar tushen science misali, to burin shi za ka gani, za ka tambayi yaro ko ya karanta injiniya ne, ko ya kawai zama likita, ko dai abin da danganci irin waɗannan kwasa-kwasa. Akwai irin su barkatai. Wanda ya ɓangaren can shi kuma, shi ko burin shi zai karanta ya zama accountant ko ya zama lawyer ko irin wayannan abubuwan. Cakuɗe-cakuɗe a hanya ne ake zubar da mutum, sai ga wancan bai cancanta shi ba zai iya samu ba, da haka da abin Shi zai karɓa. To a nan ni ina gaya man iyaye, kaka ce yaron ka dole dole sai ya karanta abu kaza. Ka dage, ba ka ake.
Wato su bari yayan su zaɓa wanda suke so.
Abin da ake kira peer group, wani lokaci a irin hulɗa da abokai yakan sa mutum ya a rinjaye ra'ayin shi. Amma ka ce wai a lalle lalle ɗanka sai ya yi kaza, shi ma illa ne akan yaro, sai ya je karatun bai bi da hankali ba, samu matsala. Amma ka bar shi ya zaɓa da kanshi zai abin nan. So daga an wuce wannan, sai me za mu zaɓa? Ka'idan ita wannan hukumar da jarraba da ake na shiga manyan makarantu tana da ka'idoji ne. Dama a ɗan mutum da cika takardun jarrabawa, ana ba shi dama ya zaɓi jami'a ɗaya ko kwalejin kimiyya da fasaha ko kwalejin ilimi, ko ta jiha ko ta gwamnatin tarayya, kowa mai zaman kanta, kowa ba shi wannan damar. To inda gizo ke saƙa, sai bacin an gama rubuta jarabawa, an fito, hukumar jarabawa shiga manyan makarantu ita ce to kafin ka cancanta ka tafi jami'a sai kana da maki 180 misali.
Wato abin da ake ce ma post UME a turanci.
A'a, JAMB score.
Oh, Wannan jarabawa.
Cut off mark. Cut off mark, benchmark, sai ce 180. To a nan wani zai ke saƙa. Sai a ce kwalejin kimiyya da fasaha da kwalejin ilimi, sai a ce su mai mutu iya ɗan rangwame, a ce to mai a ce 120 ko zuwa 150 misali. Dan an taɓa 120 ɗin ya kuma 150 da sauransu. Yakan danganta sakamakon ƙasa ga baki ɗaya ne. To a nan matsalar take. Yanzu a lokacin da kowa ya cika zanen jami'a, to gashi an ce sai ka ci 180, sai ga yawancin mutane daga ɗan 120, ɗan 130, ɗan 140 su suka fi yawa. To a nan matsalar take. Na ɗaya zai baka jami'a. Sai ki ganin da nan daɗin abin shi ne an ba da dama a wannan lokacin ka je ka canza makaranta, abin sai ka canza institution. To a lokacin da ka ce ba ka iya shiga jami'ar da kake so ba, sai ka ƙoƙari sai ka ce ka zaɓi kwalejin kimiyya da fasaha ko kwalejin ilimi.
Ta fi sauƙi.
Ta fi sauƙi, kana ka samu abin da su kuma suke buƙata. To tun da yana fara samun bambanci. Jami'a suna buƙatar maki babba, sauran makarantun masu na rangwame sun zama tumbin giwa.
Duk wanda ya zo
sai mu karɓa.
To amma dama kuma tsara haka ne?
A'a, tsarin ƙasar ne zuwa haka. Saboda yanzu alal misali suke dace mutum miliyan 1 da wani abu sun rubuta jarraba shiga manyan makarantu. Da wuya ka samu 200,000 zuwa 100,000 da suka zaɓi kwalejin kimiyya da fasaha.
Wato kowa yana target ya tafi jami'a.
Kowa zai Jami'a, jami'a, jami'a.
To me yasa?
A irin halin da muka samu kanmu na ƙasa.
Dan shi ma yana da kyau a wayar da mutane kan wai me ma bambancin a shi kwalejin kimiyya da fasaha da kuma kamar jami'o'i, saboda wasu suna ganin kamar idan ba jami'a kai ba kamar baka yi makaranta ko kuma baka kai wani mataki na karatu ba.
Shi ne ce ga halin mu da ya kawo ya haifar da haka. Halin mu da ya haifar da haka, kowa so ke je jami'a, je jami'a. To me ya bambancin su? Ba bambanci wani bambanci ne ba. Na ɗaya kowa ya kamata ya fahimci cewa duk waɗannan manyan makarantun da ake su manyan kan an tsara su ne don su gudanar da su ba da ilimi na gaba da kwaleji ko sakandare tsarin da ake kenan. Sai dai bambance-bambance wajen irin kwasa-kwasan da suke koyarwa da irin sakamakon da ake fitowa da shi ba za ki samun bambanci. Kamar mu kwalejin kimiyya da fasaha muna ba da diploma kala biyu ne, ƙarama da babba. Kuma ainihin tun fil azal tsarin da ake musu shi ne kamar ganin polytechnic za a koyar da ma'aikata da kuma takaitar ma'aikata da sun fito ba su kawo su training ba su fara aiki. Wato ina nufin nan mu aikin a can a kwalejin kimiyya da fasaha muna koyar da sana'a ne kai tsaye. Ba su ka jira kana ciki ake koya maka sana'a, in ka fito ba sai an koya maka wani abu, za ka iya aiki da ka. Sannan in kai a lokacin ka ci dama kai kanka kana iya yin kafa naka abin da zai iya ɗaukar ma'aikata.
Tun kana cikin ma makaranta.
A an ka fito da ɗan ƙaramin diploma ne. Ai tsari kenan kika gani ko cikin ko gizo gizon da ake ga sa masaka ce. Lokacin da aka suka zo textiles ne da sauransu aka yi polytechnic dan su ba da wannan dama, shi yasa department textile ɗin polytechnic kowace kuma. Dan ma da yin ƙaramin wannan masana a cikin ta ana ƙasa. To sannan nan technical college, nan technical ne sai staff college, staff ne ya kira sai da staff school. Kamar ta wani abu. Ita kuma wajen gudanar da koyar da kwasa sai na administration. To kawai daga baki da ka haɗa su suka ba polytechnic gaba ki ɗaya. So kin ga a nan bambanci na farko kenan. Ɗan shekara ɗaya biyu za ka fara aiki. Za ka iya ƙirƙiro abin da za ka ɗauki ma'aikata. Misali yanzu mutum ya je ɗan ƙaramin diploma akan dyeing, wato language, Tie and dye. Zai je bayan gida ko mace.
Wato rini.
Rini ne, mace ta je bayan gida ta ta ɗibo.
Za su samu sana'a kuma ta ko ta buɗe kamfani.
Za ta Ɗinki ɗinki fashion da misali ana yaran mu da suke kamar ɓangaren na fito a kuma chemistry, yaran mu suka yi ƙoƙari su ma ki ga sun iya ko dan sai ƙanana ƙanana ba yin sabulu kuma ya zama matsa kan wannan da sauran irin wannan ƙanana ƙanana cikin shekara 2, alhamdulillah. To in wannan gwajin muke a in ka ji jami'a karanci a mun karanta akwai ya tafi daidai gama lafiya shekara 4 ne, wani lokaci shekara 5. Akwai course ɗin da ma sun wuce shekara, akwai shekara 8 da sauransu irin su wanda kuma irin kamar medicine da sauransu a cikin gaba ya shafi. So ita tsarin da ta ce muku an yi ta ne don ta koyar da sana'a kai tsaye. To ba ka buƙatar wani idan ka ɗauki ɗan polytechnic zai ta hawa da wani abu da sauransu. Wanda zai jami'a cikin jami'a cikin azar wurare da aka kafa su don bincike. Don bincike shi sa ke ga duk karatun jami'a ya ta'allaka ne a kan bincike, a binciko, a binciko, a binciko. To sai ga shi kuma da muka yi mana karatun diploma ta wuce ND ɗin, babban diploma, kuma muna bincike. Sai muka haɗa biyu, za mu bincike, za mu kirkiro, za mu bincike, za mu kirkiro. Su jami'a su bincike su ake, mu sai mu ɗauka sai mu kirkiro kuma. Ko yake masu man jami'in su fara biyo
tsarin na polytechnic.
Misali sai kin ga da ɗaliban mu a in suka yi shekara na farko na ƙaramar diploma, suka je abin da kira attachment ko service wata 3. Yanzu jami'o'i sun ɗauko su ma har shekara masu yawa. Kin ga akwai wannan amma a ya ce jikin ba ba. So duk wanda ya yake in ɗan ƙaramar diploma yana aiki ya yi ƙarami, in ya zo babban diploma to ka ƙara inganta shi ne, in ya je zai ci gaba da sauransu. Ba ka yi gwada shi da wanda fito da jami'a sabo ko abu da ya karanta, za ka bambanci wajen gudanar da aiki cikin sauƙi da sauransu. To yara mutane ba su fahimci haka, kowa dai burin shi je jami'a, je jami'a.
Ai kamar saboda kawai baki ne da ake.
Eh, rashin fahimta. Amma kuma duk abin da kake tunani za ka samu a jami'a akwai shi. Akwai wani kwasa-kwasan da muke jami'u ba sa yi. Akwai kwasan da jami'u suke yi kuma ba mai misali na gaya miki mai ake da karatun likita, amma karatun pharmacy polytechnic sun fara yi shi ma sai suna yi pharmacy, suna kiransa pharmacy technician. Mu kuma ya za a yi ƙwayoyi da sauransu a haɗa su. Su can za su zo koyon da ake haɗa, mu kuma sai mu ci ga yadda za a haɗa. To kin ga mu ma mun fara.
Wato su kamar su yi sinadarai kenan da ake amfani da su wurin haɗawa.
A masana ne muna iya sani. Amma ya za a yi in wajen yin ƙwayoyi kamar tablet muke so yin ƙwayoyin tablet.
Eh, ya zama
za mu iya sai mutane yaran masu iya zuwa su zauna su irin wannan an fara yi duk suka sun fara yi. To kusa zaki kusa kusan kamar da ya ce manyan mai kamar sun ce sannan kamar polytechnic ba ta iya wuce babban diploma. Kwanaki can ƙirƙiro babban diploma da postgraduate diploma da ana yi, daga baya ka samu matsala ka canza aka ce a daina sun jami'o'i suke yi sauransu. Jami'a za ka yi digiri na farko da na biyu, ka yi digiri na uku. A jami'a za ka yi tasowa da ƙasa haka zai ka zama professor. Mu kuma za mu tsaya kan chief lecturer, ba mu wuce. Da ma wajen harkokin ayyuka kusan za ki ga iri ɗaya ne. So al'umma sai su fahimci wannan haka. Yawanci ba wai kwalejin kimiyya da fasaha wasu na ƙasƙantu ne a kan jami'u ba, haka ba abin yake ba. Akwai wani gudunmawa da suke bayarwa. Misali, wani rashin kuɗi ba zai iya sa tura ɗan shi tafi jami'a ne samu misali. To in kana yawanci duk garuruwan nan za ki ga akwai polytechnic. Za ka ɗan manage shekara ɗaya biyu misali. To jami'a akwai ɗan tsawon lokaci.
Amma a dokta, a matsayin ka na malami, ba ka ganin kamar a lokacin da yaro ya rubuta jarabawa yana nema ya shiga jami'a, sai ya kasance bai samu ba ko makin da ake nema bai samu ba, shin ba zai iya dawowa ya fara polytechnic ba kila idan ya yi diploma karama ko babban, in ya so yana iya komawa ya ci gaba, ko babu tsarin da
A duk wannan zana kawo da kawai nan bayanan ana zuwa ana samun ma sai ki ga bari dai bashi ta polytechnic.
Eh, wato shi bari dai bashi ya rasa wanda ake
Ko jiya da jiya da daren da kuma mutum suke ma wajen ƙarfe 11:30 ne sai ke ya ce to shi ya shi bata samu shiga jami'a ba, su zai fito su ko ce sai ku canza masa yake ne shi to in ta mai kika sai a daga nan kuma ta samu jama'a aure ko kuma tura ta jami'a. Ke ga daidai tunanin shi ta jami'a ne shi to Allah ba mu sani cika je ka haka. Wato inda babu irin wannan polytechnic da sauran suke ɗan rangwame wajen ɗaukan ɗalibai, ba ƙaramin ɓanna za a janci za a haifa a ƙarƙashin ƙasa ba. To yaran da sun zo ba su je manyan makarantu ba samu jami'o'in ba, to na su je ba inda su sai su sun ka matsala a cikin al'umma da sauransu.
Tunda ba abun yi.
Ba abin yi, ba sana'a, ba wani haka su zama tare a gidan ka. Kuma sun garin gidajen mu suke ga irin wani su gama kwaleji a lokaci guda mutum huɗu biyar. Ƴaƴan uwanka da naka da sauransu a gidanka mutum huɗu sun gama kwaleji, to in sun A akwai matsala.
suna zaman gida.
Akwai matsala kamar da Turawa suke cewa idle mind is a devil workshop. A lokacin kin ga zai haifar mana matsala. To alhamdulillah, tuna ha akwai irin wannan, in baka samu wancan ba za ka dawo. To akalla mutum suna da girma, suna da ikon su ɗibi ɗalibai da yawa. Ina da kusan ma polytechnic ne ban san ba ma sa private a kan kusan mun kowa yawa.
To amma ban san wani jan hankali za ka yi ba, kamar in ka lura a kamfaninnika da muke da su a ƙasar nan, a lokacin da mutum ya je yana neman aiki, idan mutum ya kai takarda na polytechnic, ma'ana diploma kenan, karama ko babba, sai kaga suna daga cikin wato wasu ɓangare wanda za a ajiye su a gefe, ana neman waɗanda aka ce sun gama jami'a. Ban san wayar da kan da za ka yi ma irin waɗannan ba, tunda a bayanin da kai a baya ya nuna waɗanda suka yi polytechnic su ne ma kusan suka san aiki, zahirin aikin da ake buƙata su yi.
Wato kamar da na faɗa ne, mun taso jami'o'i sun fi yawa a ƙasar nan. To shi ya haifar da irin wannan matsalolin. A tun lokacin mulkin shugaba Obasanjo an yi guda daidaituwa wajen shiga aiki na gwamnati da kamfani ko ma na ina tada abin wanda sai na je sai zuwa wannan shugaban ƙasar da aka tabbatar da haka a takardance, a takarda.
Amma
a zahirin ban sani ba kwanan don saboda ina cikin ƙungiyar society din mu, na san an sha kawo mana sai a ce mutum a federal ministry ya kai wani mataki zai tsallake ba.
Saboda HND gare shi.
HND gare shi. Eh, muna samun nan ƙoƙari a masana'antun gwamnati tarayya ba zai wuce.
A gwamnatin can ma kenan, ba ma ga fara kamfanoni masu zaman kansu.
Yau wa ai ya gwamnati su ɗaukar jama'a. To dai an har yanzu duk da an sa doka ba a gyara ba, to akwai matsala. Akwai matsala. Kuma me ke kawo rashin fahimta ne wallahi. Rashin fahimta ne. Yawancin kamar su NNPP sauransu zuwa suke iya ita. Su a ma'aikatan yan diploma. Ƙananan diploma. Har su zo su yi manyan diploma da sauransu. To kowa da irin inda ya ƙwarance. Wannan mutane za su gane ba kai ka matsa kan da cikin farko ka matsa wa ɗanka ka ɗan ka bar shi zai zaɓa abin da yake so. Kawai. In kana son ɗanka ya jami'a ya je yi diploma, ko shi ta ƙara buɗewa, in jami'a zai je, amma ka ɓata mishi lokaci. Domin ya je jami'a zai iya zai cika zai yi shekara aji na biyu, shekara na biyu kuma zai amma yanzu ba kowa ke bayarwa. Saboda su ma yaran ba su cika tura diploma ɗinsu ba, sai su je su ƙara maimaita JAMB.
Su ƙara komawa baya, kamar su zama bai da muhimmanci kenan ko wani amfani a wurin su.
Saboda rashin fahimtar abin da kuma irin halayen mu ne kawai. In ba haka inda za a ba kowa dama kamar da ya nuna ƙwarancewar shi, promotion ci gaban shi ya kasance akan ƙwarewar shi sauransu, ai ina jin da an sha mamaki. Da an sha mamaki.
To, Dakta, kana ta ƙara ƙoƙarin wayar ma da musamman su ɗalibai ɗin kai dangane da cewa wani kawai na makarantu biyu ba wani wanda ya wani, ya dai danganta da abin da shi ɗalibi yake so ya karanta, kuma su ma iyaye ka ji hankalin su bari yaro ya zaɓa Shin a matsayinka na malami akwai wani a ci baya da kake gani a wurin yaron da ya shiga course ɗin da ba shi yake so ba, iyayen shi ne suka tilasta mai ya yi shi?
Zaɓa abin da ya kamata. Akwai. Akwai, ya sa ni samu ganin da sauƙi. Akwai za shiga yaro mai hankali. Muna samun irin wannan. Shiga yaro yana tsaki.
A aji.
A da ya gani zai ce mu ya gode malam zai tsaki. Ni ma ba abin da na zaɓa ka ba. Ai mun sha ce. Ka taimaki mutum ma ka samu shi makaranta sai ce ni ai ba abin da na zaɓa. Shi bai san cewa inda aka tura shi ɗin ba ma an tura shi ne saboda bai cancanta yi wanda yake so ba. Me fa jefar da shi? Da shi an samu shi dama ya je dai karatu.
Ya samu wurin zuwa.
Zuwa ya karatu ba yi zauna gida. To duk muna samun irin wannan. To an ka bar yaro ka ce ya zaɓa da kanshi, ni ga abin da so kan nan kawai ka ba shi ya mishi addu'a, ka mishi fata alheri. Insha Allah in ya ji tun shi yake so zai nuna bajintin sa ya fito sakamakon mai kyan gaske. Ai shi matsalar da ake samu wani yaro ko ya san zai yi ne aka tura shi.
Saboda haka ya je sai ya
Sai ya kawai zama jahilci, ba zai mai da hankali ba da zuwa da sauransu. To akwai irin wannan matsala. To shi sa da kamar da nace na fi son yaro a kana yi ba mutum shawara. Kamar misali kana da yaro sai ka ce mutum so kan da bayan kwaleji, suka ji ra'ayinsa. A ni ga abin da ke tunani zan yi. To ai wannan in za ka yi kana buƙatar a kwaleji a jaraba ne ko WAEC ka ci Ingilishi, ka ci lissafi, in kimiyya ka ci sai ka ci physics, sai ka ci chemistry, sai ka ci wannan irin wannan. To kin ga in ka sai ka sha ka to ya san abin da in koyi wannan ba abin zai karanta. To kuma sannan wani kamar yara sun kana sa da sha'awa, waɗansu nasu na ra'ayin kansu, waɗansu ra'ayin abokai ne da sauransu. Ya ce a'a, na ga wannan karanta kaza, ni ma ina so in karanta. Kin ga dai ya nuna ya sha bamban da a'a ni so kika je karanta kaza ko so kika je karanta kaza.
Daga wurin iyaye.
In na shiga yaro ya ta zuba baki ba ya haka ba, ba bai ji dai haka dai zai fito da dalili ba da iyaye. To ni na fahimta kenan sai dai gwargwado.
To a ƙarshe a dokta, wani shawara kake da shi ga ɗalibai, iyaye da Gwamnati akan harkar da ya shafi ilimi da karatu, musamman daidai wannan lokacin tsakanin aji biyu a wato SS2 kenan na secondary zuwa shiga jami'a?
Kamar sha'anin zan ba iyaye shi ne, in dai ilimin muke so mu ingantacce, mu mara ma 'ya'yan mu baya sosai, mu goya musu baya sosai, mu yi goyon baya, a ba su duk abin da suke buƙata. Takardu da ya kamata a sayi musu, a ba su lokaci isasshe suna karatu, a dinga taimaka musu don karatu da sauransu. Ta wannan ɓangaren iyaye abin da ya kamata su kai domin mai kyau. Da ɓangaren kuma gwamnati tana ƙoƙari, da ba akwai wani bayanin taɓa ƙoƙari wasu mun ƙara cewa gwamnati ta ƙara, ta ƙara, ta ƙara. Misali da ke na fito da ɓangaren kimiyya da fasaha, chemistry ne, zan sha'awa ga cewa duk manyan makarantun mu suna da kayayyakin bincike da kayan aiki. Zan sha'awa ne. Akwai su ba sa isa saboda ɗaliban yawa suke ƙara yi. A ƙara sau girma a faɗaɗa makarantun da sauransu. In aka haka gwamnati ta fito da nata. Sannan kuma kuɗaɗen da ake ware ma ilimi, na ji a jiya rediyo na ji wani soke abu yana cewa kuɗi ya kaɗan, ya kamata a ƙara ne. To in dai akwai wannan tunanin ya kamata in a ƙara, ba dole ne ba na ba ne, amma an ƙara kamar da na ce miki, za mu ga an inganta bincike da fasaha da sauransu. Sannan kuma in an inganta kayan aiki, ɗaliban da mu fito da su za su zama ƙwararru ne. Wallahi ɗaliban da ake samu sai da alhamdulillah kawai akwai matsala.
Wato karatun bai
Sai ni wani lokaci ne suna sai rasa me ke faruwa ne, amma gaskiya karatun da ake yanzu ko yawa ne kawo haka.
Kamar ɗaliban ba sa ganewa ko ba su da ƙoƙari?
A'a, wani lokaci ba su son karatun.
Na, ok, malami in yayi sai su bar mai abin shi, suka
Akwai wannan matsala, eh, kuma lokacin mu malama ba da ko ba ne. Zan ce wai dukkan mu wai da ko ba ne. Yawanci wani lokaci zaki ga wani ma bai zo sai ba a da lokaci. Ko kuma wani ma ba zai zo wani ana semester sai cikin ƙarshen shekara ko a ƙarshen semester. Duk ana samun irin wannan. Ba zan ce mu tsarkakakku ne ba ma ne. Zan ce haka. Wani kuma ya je ba zai saki jiki da ɗan sakin jiki da ɗaliban.
Yanda za su
fahimce shi. In ya ɗan koya musu abu su gane ba, ya bi su a hankali, ya ba su dama su dinga tambaya da sauransu. Shi ne muke samun labari wani ya zo har ya fito da daga. Ai ma ɗalibai suna gane. Ni ina tunanin ba shi ba ne, shi sa kawai aka ce kowa ya je kan education kafin ya ci gaba da Kin gani na education na ga ɗan bambanci yadda fahimtar mu na da da na yanzu.
koyarwa.
Na ɗan yi diploma a education, aƙalla na ɗan ƙaru da wani hanyoyin za mu inganta karatun karantar da muke yi. So kowa dai nashi society ita ma tana da nata matsala. Inda yaro ya kamata ya kashe ₦50 abin hawa, sai a ce shi ₦100 saboda to ai nan su ma kansu society ba sa taimako.
Tunda yaro ya faɗa makaranta zai je, ya kamata a tausaya
masa. Tausaya, yawwa, ɗan sausata ma ɗaliban makaranta gaskiya. Ɗan sausata musu. In rage kowa dai da hannu zai ba da gudunmawa. Don haka insha Allah ƙasar ma ta wuce a
Alhamdulillah, to masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar namu ya kasance da bakon namu, wato Dr. Mansur Abdullahi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ke jihar Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, kuma har ila yau wanda a halin yanzu yake jami'ar jihar Kaduna, wato Kaduna State University kenan, a matsayin wato kuma wanda zai kasance tare da sashen koyar da ilimin kimiyya, wato chemistry, na tsawon shekara guda. To mun gode ƙwarai da gaske, Dokta, da ka kasance tare da mu, da fatan duk sanda wani abu ya shige mana duhu ɓangaren ilimi, in muka waiwaye ka za ka ba mu haɗin kai.
Alhamdulillah, sanar nake.
Mun gode ƙwarai da gaske masu kallon mu. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa kar ku manta ku ci gaba da wato kallon videos da muke aiko muku ta Buza TV da ke kan YouTube, kuma ku ci gaba da liking, comment, sharing ma 'yan uwa da abokan arziki. Sai mun sake haɗuwa.